Masu kallon, Assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran Afirka a yau.
Ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasa yayin da ake sa ran shugaba Ismail Umar Guelleh zai ci gaba da mulkin da ya yi shekaru 17 yana yi. Wata kotun Misira ta ɗage shari'ar ƙarshe da ake ma tsohon shugaban ƙasa Hosni Mubarak zuwa watan Nuwamba, inda ake tuhumarsa da ba da umarnin kisan 'yan zanga-zanga a tawayen shekarar 2011. Shugaba Robert Mugabe yana ƙoƙarin kwantar da hankulan tsaffin sojoji da ke ƙorafin rashin biyan saƙoƙinsu, wanda yake barazana ga jam'iyyar da ke kan mulki. A ziyarar aikin da yake yi a Faransa, shugaba Roch Marc Christian Kabore na Burkina Faso ya bayyana muhimmancin ƙawance na ƙasashen duniya. Mataimakin shugaban ƙasa William Ruto ya yi iƙirarin cewa an kawo ƙarshen tuhumarsa da wani mutum da ake yi gaban kotun bin kadin manyan laifuka ta duniya.
Labaran Afirka kenan, Assalamu alaikum.